Sake saurare da ku a bisa wannan kafa, da fatan za a gyara zama domin shan labarin namu na daidai lokaci wanda ni Umar Rigo na shirya kuma zan gabatar muku da su. A jiya ne da maraice wato gidan rediyo da talabijin na wato Ténéré suka kammala wato wannan musabaka ta karatun Alkur'ani da ake yi, wanda kuma suka ba da sakamako a wurin a nan cibiyar tasu, inda yara da dama wato suka samu tukuicin da wato suka ci a wajen wannan karatu. Ga dai wato shugaban alƙalan na wato wannan musabaka da ƙarin bayani bisa kan yadda wannan musabakar tasu ta gudana.
Ina gode ma'aikatan gaba ɗaya na gidan Télé Ténéré, ba zan iya zana kowa da kowa ba saboda kowa na kawo taimakonsa. Haka ina gode ma abokan aiki na wanda suka kasance alƙalai ne waɗanda suka taimaka muna muka gabatar da wannan musabaka na lafiya. Haka ina gode ma duka waɗanda suka saba taimaka ma wannan musabaka. Ina ji DG ta ce shekara 13 ya kamata, sai dai bara Allah ya gama mu da wata jarabtawa ba mu samu musabaka ba. Wannan ciwon da ya zo gitta ya hana kowa shaƙatawa, Allah ya ɗauke shi a cikin ƙasarmu da ƙasar musulmi baki ɗaya. To shekara 12, kowace shekara ɗalibi 100 muke musabaka da su. Idan muka duba shekara 12 a cikin Télé Ténéré, cikin Plateau, ɗalibi 200,000 suka karanta Alƙur'ani a cikin Plateau kin Ténéré, wanda suka karanta Alƙur'ani mai girma. Na Allah in aka lissa lada, Hajiya Zainab, lada ina ji ruwa sai an ba mu. Allah ya san, Allah ya saka mu alkhairi. To don haka kuma musulmi, ba da ɓata lokaci ba, za mu faɗin waɗanda suka zo na farko. Kamar al'ada muna da critère, ababen da muke sawa waɗanda muke ba da maki, wanda da su muke ba da maki in ɗalibi ya same su. Na farko akwai ƙarfin harda, wani ɗalibi tun farko har ƙarshe bai ɓace ba. Na biyu akwai kuma almakharij, pronunciation, sa'annan kuma comportement. Musulunci ba ya son ƙazamta. Shin da ka zo, ka zo da dauɗa, jikinka dauɗa, tufafinka dauɗa, ka cika Plateau da wari. To kaga wannan shi ma tunda musulunci ya ce at-tuhuru shatrul iman, muna aiki da wannan. Sannan kuma ɓangaren haƙuri, a lokacin da kake karanta Alƙur'ani, ka ɓace aka tsaida ka ɗaya biyu, shin murmushi kake yi ko kuma fushi? Ka san akwai mai cika da fuska sai ka kawai ma ka dame shi. To kaga wanda ya fushi ya rage, wanda ya murmushi duk da ba daɗi kaga ya samu maki. To da wannan insha Allah muke ba wannan sakamako.
Haka wanda shi kuma ya ci wato nasara a wajen karatun kamil ya yi ƙarin bayani, ya kuma nuna wato jin daɗin shi bisa kan yadda wato Allah ya bashi sa'a ya samu wannan wato karatu. Ga kuma yadda yake cewa.
Farko dai ina yi ma Allah godiya akan wannan nasara da na yi akan musabaka da aka yi. Allah ya bani sa'a na zo premier, ba da wani ƙoƙari na ba ko kuma iyawata ko kuma dan na hi saura, a'a, kawai dai haka dai ne Allah ya so ba tare da komi nawa ba. To don haka ina yi ma Allah godiya akan wannan matsayi da ya yi mani akan sauran abokaina. Kuma sannan muna kira ga ƙannenmu yara su dage a karatun Alkur'ani, ko da ba dan ma neman wani abu na duniya ba. Shi karatun Alkur'ani yana da muhimmanci a rayuwar mutum, duniyar shi da lahirar shi. Kuma sannan dalilin shi yakan nema ma uwayen mutum ceto ranar tashin kiyama. Don haka Allah ya sa mu dace kuma ya sanya musu son karatun Alkur'anin har mutuwarsu gabaki ɗaya.
A jiya da safe wato mazauna Gudel na wanda suke zaune a nan bayan kamfani na wuta cewa da Nigelec, wanda musamman ma sabuwa da aka yi wadda kwanakin baya shugaban ƙasa Muhammadu, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isu ya ƙaddamar da aikinta, wato sun fara koka bisa kan irin yadda wato suke rayuwa cikin matsala da sakamakon wato kafa wannan sabuwar wato kamfani na ba da wuta a nan wajen. Sun yi sanarwa domin kira ko kuma jan hankali zuwa gwamnati da ta matakin da za a ɗauka domin a goge musu hawayensu. Ga yadda ɗaya daga cikin su yake faɗi.
Kukan mu mazauna wannan karce masu kusance da santarar ta Nigelec, yau da wata guda ina ga da aka fara aiki da ita. To lalle mun gano da abin dai nuisance ɗin sun yi yawa, tunda a nan da muke in dai ka sheƙa kai awa guda kana sheƙa wannan iska na nan wanda da take sako muna, to za ka ji baka ji daɗi ga jikinka ba. To shi yasa mutane suka fara zancen tun daga masallaci.
Aka ce to ya za a yi? Daga da masallaci ta faro muka yi réunion can, muka ce to lalle matsala ta yawa wannan, in dai kullum za mu zamna cikin wannan harkokin kenan dai, ba mu ba, wanda a bayan mu, yaran mu da matan mu, lalle za su ji kasala ƙwarai a jikinsu. To kun ga shi yasa muka ɗauko wannan kokowa. Wannan kokowa da muka fara ta, mun sa ayi directeur na Nigelec lettre, muka kai kukanmu. Cikin amsa shi ba mu ji daɗin amsa shi ba. Da ba mu ji daɗin amsa shi, muka sake tara mutane. Shi yasa ko gare kowa dai ya zo dai, kun gani dai, en tout cas a jimilce dai duk quartier yana nan, da yara da uwayensu da mu ubanninsu, duk muna nan dan saboda mu kai kukanmu ga gwamnati. Tunda muka ɗauke shi, muna son kuma ya ji kukanmu dan saboda wagga masifa da ta shigo cikin karcen mu a samu muna maganinta. Mun san wuta kowa yana son ta, amma ba mu azar aka yi ta ba wannan abin ya faru. Kuma ya ce muna mu mutanen wannan quartier duka a jimilce kan da aka fara wannan dasa wannan kamfanin, wannan centrale, sai da aka ziyarce mu, muka ba mu namu ra'ayi, muka ba da namu ra'ayi. To mun tambaya, mu dai nan dai na nan kusa ba wanda ya zo tambayar ra'ayi mu bisa ga wannan centrale da aka tsara. Lahiya, kun ga dai iska ne muke shaƙa kullum. Ni kuma likita ne. Kenan wanda duk ya shaƙi wannan oxyde de carbone na soufre ne, komi da komi na la plupart da yake zahi ne, kowa bisa terrasse ɗin shi yake kwana. Yanzu ko mun gaza. Dan saboda mun gani, mun tattambaya, kowa ya ce mana a to shi kwanakin ga ya ji ko maƙogwaron shi ba daɗi, ko ya ji wani abu na karkarar wuyan shi, ko ya ji wani, ya ji ciwon kai, wasu har wani gurnani suka fara hajijiya suka fara shi da wannan abu ya faru cikin karcen mu. Ba inventan shi na ni ba, gaskiya ce wadda kowa ke vivre nan.
Haka a ranar Subdu, a daren Subdu zuwa Ladi ne aka yi wato daren, aka yi daren, aka raya daren Lailatul Qadari, wanda kuma wato a wannan dare ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sauko da wato Alkur'ani mai tsarki, wanda kuma kowa daga cikin musulmi yakan fatan a ce ya samu wannan daren, wanda kuma a cikin kowane dare ya fi wato dare 1000 na wanda babu Lailatul Qadar a ciki. Ga dai yanda wato wasu daga cikin shugabanninmu suke faɗi a lokacin da suka je masallatai domin bikin kuma raya wannan dare.
Saƙon da zan aikawa shine wannan babban dare, kamar yadda kun sani, dare ne wanda shike dare ne mai alhurma, dare ne wanda shike ana son 'yan ƙasa duka su aza addu'a, su aza addu'a, Allah ya kare ƙasanmu, Allah ya kawo muna albarka, Allah ya ba mu damana mai albarka, kuma abin da damana ta kawo, Allah ya sa mu ci shi cikin ƙoshin lahiya.
Barka da ganin wannan dare, kuma mu saurari huɗubar da président na Association Islamique, ƙungiyar malamai, za ta mana, za ta ma 'yan Niger duka a wannan lokaci. Kowa ya san wannan dare babban dare ne, kuma yalla shi ma ya fi duk dare cika ga musulmi. Shine don wajibi ne kenan a saɗu, a yi magana, a yi fatan alheri, a yi fatan wannan daren shi wuce lahiya, shi kawo duka rahamar da ya kwashe da ita, kuma ya zamanto duk 'yan ƙasa sun kwandare suna karatu, su yi ma kansu, su yi ma ƙasa, su yi ma al'umma, domin an ce in an kai wannan daren, Allah Ubangiji da ikonsa yana karɓa. Kenan alhamdulillahi, tunda Allah ya gwada mana wannan dare, kuma muna fatan mu ci albarkashi, kuma muna fatan al'ummar Niger ta ci albarkashi. Muna fatan Niger gaba ɗaya ya zamanto kowane fanni mu ga albarkar wannan dare ya zo ya kwanta, ya zo an shinhiɗa, kuma mu tabbata da mun ci riba ibadar da muke nan muna yi yau kusan wata guda.
Haka, wato a yanzu dai tuntuni mutane sun dukufa wajen shirye-shiryen wato sallah ta ƙarshen watan azumi, wadda kuma abin da ya fi ɗaukan hankalin mutane shine wato sayan kaji da zabbi ko kaka wato kaji da zabbi suke a cikin babban birni Yamai, a cikin kasuwanni daban-daban. Ga kuma amsa daga bakin wasu masu sayarwa.
To yanzu dai zabin maiya 900 ne, amma akwai na jikka 4, akwai na jikka 750, akwai shi. Amma yanzu maiya dai jikka 900 ne, maiya ba. Amma yanzu wallahi babu wurin bai hitowa, suna hitawa har Najeriya suna kawo,
Mutum ne Burkina suna kawo nan mo, Niger mo, babu hanyar da bai kawo shi. To saboda mofti ya gani ya zo, duk suna kawo shi. Amma kwanaki ba nan, oh, shekara ba nan, bara kamar yau mutane suna ga saye dai ne, suna ga saye dai ne, suna ga saye dai ne. Amma yanzu bai san abin nan, amma yanzu babu sauƙi wallahi. Yanzu gari ya tsaya dai da cik dai, ba san abin da ya yi ba. Bai samu albashi ba ne ko mene ne, bai sani ba. Waɗannan abin nan. Ko wurin su suna zuwa nan zuwa gobe dai ne, suna yiwa a yi haka nan. Amma kaji ko manyan jikka 3, 500, jikka 250, jikka 2. Duka suna samu. Kewa dai masu saye, wani suna zo saye, su zo saye tun yanzu yanzu. Kuma suna yiwa nan zuwa gaba, nan zuwa gobe suna yiwa a yi tsada. Amma wanda ya zo saye yanzu ya samu, ya futa kenan.
Shikenan, ga wannan rahoton ne muka kawo ƙarshen shirin namu baki ɗaya. A madadin malaman da suka muka gabatar muku da wannan shiri, ni Omar Rigo na rubuta na kuma karanto, da abokan aiki na suka haɗa mu da ku, da wanda suka tattaro labaran da rahotannin nasu. Ga bakin mu ɗaya muke ce muku huta lafiya, sai kuma gobe in Allah mai kowa mai komai ya kai mu. A sha ruwa lafiya.
Ya bismillah, Allahu jara,